ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 21 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 28 ga watan 10 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Silsilatu Mufsidatul Qulubi, littafin da yake jero mana ayyukan da suke lalata zuciya. Sannan muna cikin mufsidi na biyar, rabi kenan, al-ishqu. To wata wani mummunar ɗabi'a shine tsallake iyaka wajen so, wajen soyayyar kowane abu. Ka tsallake iyaka wajen san mace, tsallake iyaka wajen san ɗa namiji, don duk ana yi musu ishiku. Allah ke yi mu. Shine wanda ya fi kowanne muni, kamar yadda mun ji ko kuwa ko kuma za mu ji nan gaba ma. To yanzu malamin muna cikin wani babi da ya kulla mana mai suna hataru ishiki, hadarin ishiku, hadarin tsallake iyaka wajen soyayya, hadarin ishiku. Shi malamin yake ta joro mana. Za mu tashi na biyar, haka ne ko? Mun yi na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu. Za mu tashi hadari na biyar, shine azabu qalbil ashiki. Na hudun za mu tashi? Allah mala yawa gaskiya. Eh, shi ne ce na huɗu ko? To nan ne ko? Yawa, ni ma jiya kamar nan mun wa ma biya ishrakun walakin na hubba ko ka azamu shija, shi nake tunawa a ayat tabibal mudawiya ko shine ƙarshen baitin da muka karanta wancan satin ai ko? Za mu tashi na biyar ne. Malam ya ce azabu qalbil ashiqi, wato azabtuwar zuciyar mai ishiku. Wannan ma shi kai da yayi sadari. Duk mutumin da yake da ainihin wannan ɗabi'a ta ishiku, to zuciyarsa tana azabtuwa. Shine azabu qalbil ashiqi. An gane azabtuwar zuciyar mai ishiku, wa iyazu billahi. Fa inna man ahabba shay'an ghayra Allah, kaji ba? Duk wanda ya so wani Allah, shine kaida malam. Duk wanda ya so wani Allah, uzziba bihi, za a azabtar da shi da wannan abin da yake so. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Billahi allazi, ko shekaran jiya na ga haka. Akwai wani da ya azabci da san matarsa, take ta azabtar da shi. Saboda haka duk abin da take so yake mata, tana tana azabtar da shi, kuma saban Allah take yi, kuma ya bi ta akai. Saboda tsananin san da ya tsallake iyaka yake mata, ka gane ko? Ita kuma banda wahalar da shi a duniyar ba abin da take yi. Na rantsa da Allah, duk abin da ya ce ta yi ba ta yi. Ka san ƙarshen azaba kuwa kenan, ko ba haka ba ne? Ƙarshen azaba kenan. Duk abin da ya ce ta yi wallahi ba ta yi, sanin abin da ta ga dama take yi. Wai shi ne ya zo waje na yake neman wai me yaya zan me ya shawara. Na ce ni zan je in ma abun, ni zan je in ma, in za ka iya ka je ka, in ba za ka ba ka je ka cigaba da haƙuri, shi kenan azaba ka kenan kawai da za ka yi da sha. Allah ya tsare mu. Wallahi malam muna ganin haka. Wa man ahabba shay'an, duk wanda ya so wani abu gayar Allah, ba Allah ba, uzziba bihi wala budda, da shi za a azabtar da shi da wannan abin da yake so din, wala budda. Malam ya ce dole ne wannan. Kama kila yasa ka so Allah kawai sama da kowa shikenan. Duk wanda zaka so shi, ka so shi dan Allah din, saboda yana son Allah, shine muta'alliki ne dan Allah. Jama'a ana ganewa? Duk abin da zaka so shi ya zama so ne da yake da alaka da Allah. An gane me yasa nake ina son shi ne lillahi wa billahi, ko ba haka ba ne? Dan Allah nake son shi saboda ya so Allah, sababin yana son Allah shi yasa nake son shi kenan. Saka ga malam abu ya zama garau. Kama kila, kama yadda aka faɗa a wata baiti kenan, a wani waƙa gashi nan: fama fil ardi ashaqa min muhibbin wa in wajada al hawa hulwala mazaqi.
Tarahu bakiyan fi kulli hinin mahafata furqatin aw lishtiyaqi. Haka ne malam ya ce, fama fil ardi ashaqa, a duk duniya ba wanda ya fi wahala. Ashaqa nan wahala ake nufi, babu wanda ya fi tsiyatuwa, babu wanda ya fi shan wahala min muhibbin, fiye da wanda yake tsananin son wani abu. Wa in wajada hawa hulwal mazaqi, ko da kosan da yake yi din yana samun wani gardi, yana jin gardinsa, yana jin daɗinsa. Hulwal mazaqi, daɗin ɗanɗano. Almazaq, abin da ake ɗanɗanowa, abin da ake ɗanɗanawa. Ko da ita hawa ɗin, san da yake ɗin, tana sama masa hulwal mazaqi, tarahu, zaka gan shi bakiyan wataran yana kuka. Wallahi ka gan shi yana ta kuka fi kulli hinin, a kowane lokaci kuwa sai ka same shi yana kuka. Me dalilin kukan? Mahafata furqatin, ko dan tsoron kada ya rabu da wannan abin da yake so, ko ba ka ba ne? Aw lishtiyaqi, ko kuma saboda tsananin shauƙin sa, shauƙin ba a gan shi ba. An gane, wato kishirwar ganin masoyi ita ake cewa shauku, ita ake cewa shauku, shine kuma al-ishtiyaqu. Kawai duk ran da aka ce masoyi ya faku ba a ganin sa, ba za ka samu yana ta kuka malam. Da kuma kukan me kake yi? Ya daɗe bai ga masoyi ba, ya daɗe bai ga abin da yake so ba. Duk abin da ka jarabta da sansa sai ya sama masa wannan abin guda biyu, ko dai tsoron kada ya rabu da shi, ko kuma tsoron wata ran baya nan kuma ya ta shauƙinsa, ya ta begensa, shikenan ya ta kuka. Wala ishqu, malam ya ce kaga wannan ciwo na ishqu, wa in istaladha bihi sahibuhu, duk da wanda yake yin sa yana jin gardin sa, duk da daɗin sa da yake ji, to fa huwa min azamil azabi, yana ɗaya daga cikin mafi girman azaba da aka azabtar da shi, ko da yake azabtar da kansa da wannan abu. Wala ashiqu, domin kaga shi ashiki, qalbuhu asirun, zuciyarsa ribatacciya ce, fi qabadati ma'shuqihi, a cikin ruƙon wanda yake so. Wanda duk yake so to yana cikin danƙarsa, yana cikin ruƙonsa, ya zama asir. In a ce asirin, ribatacce, irin bawa da ake kamowa, yana iya wani tasarifi? Baya iya yi. Zuciyarsa tana ɗamfare, tana hannun wanda yake tsananin ƙauna. Yasumuhu, shi zai rinka ɗanɗana masa su alhawa ne, mummunan ƙasƙanci. Yasumuhu, gashi nan an gane, su al'azabi, yana ɗanɗana musu. An gane Fir'auna ko da Allah yake ba mu labari, kalmar yasumu ɗanɗanawa kenan. Yana ɗanɗana shi wannan mashuƙin, shi zai rinka ɗanɗana masu alhawani, mummunan ƙasƙanci da wulaƙanci. Yuharrikuhu, shi zai rinka juya shi yaminan wa shimalan, dama da hagu. Illar shi kenan, ana tsananin santa haka ta juya kai da ta ga dama. Wallahi malam, ta juya ka, ballantana mata da ba su da tsoron Allah. An gane, duk wani abu da ka sani na sabo, wallahi sai ta yi, kuma sai ta sa ka yi. Duk wani abu na sabo, kai ko biyayya ga Allah ce, in ta ga dama za ka yi. Wallahi Allah sai ta ga dama, ta juya shi yadda ya ga dama. Yastajibu lahu, kuma haka zai ta amsa mata, haka zai ta amsa wa wannan wanda yake ƙauna din, yake so. Kadibili, kamar yaro, allazi yuharriku al'alata, da yake ainihin jujjuya wata ala, wani abun wasansa, bi jahazi tahakkumi, da wannan control din. Yanzu an sai wa yaro abun wasa, ba haka za ga yana ta dandannawa ba? Wannan abun sai ka ga yana mammotsawa, yana jujjuyawa, yaron ne yake mammotsa shi yadda ga dama. Da ya daina shi kenan, abin ya daina motsi. Haka wannan wanda kake tsananin so din zai rinka juya ashiki. An gane, ya ce amma walakin, sai dai lisukuratil ishiki, saboda maye na ishiku da ya shiga, la yash'uru bil musiba, ba zai rinka jin musibar da Allah ya jarrabar da ita ba. Wannan mayen na tsananin san shi, wannan jujjuya shin da ake yi, gardinsa yake ji, daɗinsa yake ji. Sai ranar da Allah ya yi ma zai san ashe yana cikin bala'i, ashe yana cikin musifa. Fa qalbuhu, kaga zuciyarsa, sai malam ya ce ka usufuratin fi kaffi difilin yasumuha hiyadar rada wa tifl yalhu wa yal'abu. Kaga zuciyarsa za ta zama kamar yadda wani mawaki yake faɗe ne, yake cewa ka usufuratin, kamar tsuntsu ne, fi kaffi difilin, a hannun yaro. Yanzu idan tsuntsu ya shiga hannun yaro, ya azabci malam. Ya sumu hiyadar rada, zai rinka ɗanɗana wa wannan tsuntsun, an gane ko, gidauniyar hallaka. Hiyada gidauniya, gidauniyar rada hallaka.
Dan tsuntsun nan ya fige mar wannan, ya ja shi nan, ya sa ma ainihin zare ya ɗaure shi, an gane da kyau ko? Ya tashi ya jawo shi. Kai, tsuntsu yana shan wahala a hannun yaro, ku rinka lura. Amma shi yaron me yake yi? Wadda yalhu wa yal'abu. Shi yaron wasa kawai yake yi. Yaron yana azabtuwa? Eh, yaron yana shan wani wahala? Yalhu wa yal'abu, haka zaka yana dariya, yana ihu, sai ya tsuntsun nan yayi fufu, ya make shi, ya biya kamo shi. Ya tsuntsun nan yana ɗanɗana azaba. Haka zuciyar mai ishiku take. Misali aka baka na gwari-gwari da za ka iya ganewa. Haka zuciyar mai ishiku take a hannun wanda yake tsananin so. Ina fatan an gane. Daidai yake da tsuntsun, ƙaramin tsuntsu, ɗan ƙanƙanin tsuntsu da yake hannun yaro. Kai ka san wannan tsuntsun zai sha wahala a hannun yaron nan. Shi kuma yaron me ya damar? Yalhu wa yal'abu mala. An gane ko? Yana ta wasan sa, ba abin da ya damar. Wal ashiqu, kaga ashiqi, kama kila, kamar yadda aka faɗa ne, daliqun bi ra'yi al-ayn wa huwa asiru, alilun ala qutubil halaki yaduru, wa maitun yara fi surati yura fi surati al-hayy ghadiyan wa laysa lahu hatta an-nushuru nushuru, wa billahi. Akhu gamaratin ضاع فيهن قلبه فليس له حتى الممات حضور. Kajiba malam, siffa ake gaya mata ashiki, na hadarin ashiki, hadarin da yake shiga. Malam ya ce kamar yadda aka ce daliqun, mai tsananin irin wannan soyayya ta ishiku, zaka same shi gashi sakakke, amma fa bai raye raye ne, an gane, a ganin ido gashi sakakke, ba ɗaurarre ba ne, amma wa huwa asiru, ɗaurarre ne malam, ɗaurarre ne. Alilun, marar lafiya ma, mai tsananin rashin lafiya, domin ala qudubil halaki ya duru, domin yana jujjuyawa ne akan wannan ainihin wato dutsen nan da ake niƙa da shi. Dutsen da ake niƙa da shi ba wanda ya fi shi wahala. Irin niƙa, irin kuɗubu da ake nufi nan shine irin dutsen niƙan nan na Larabawa da ake ɗora wani abu a tsakiya, a kama shi a rinka juyawa haka, wanda ake juya wannan, an gane da kyau ko? Ana juya shi, ana juya shi yadda aka dama ne ai ko? Ina fata an gane ko? Shi kuma yana niƙa, yana niƙa. Da Allah akwai wanda ya fi azabtuwa? Ba abin da ya fi azabtuwa irin wannan shi kuɗubu ɗin, shine wanda ake juyawa ɗin lokacin da ake zuba dawa ko wani abu da ake so a niƙa ɗin nan, ana niƙawa. To haka mai tsananin ƙauna da soyayya da ya tsallake iyaka yake fama da shi, yana ƙudubul halaki ne, ya duru, ana ta juya shi, ana ta juya shi. Wa maitun yura, ya ce matacce ne, amma fa ana kallon sa fi suratul hayyi, a surar rayayyu, ghadiyan, yana kaiwa yana kawowa, matacce ne mai tafiya a doron ƙasa, amma walaysa lahu, kai hatta nushuru nushuru, walaysa lahu nushurun, kai hatta an tafi kiyama ba zai tafi ba. Bana ina so nuna ma ƙarshe dai a ainihin wato mutuwar ashiki. Ashiki da kake kallon sa matacce ne, mutuwar da kai hatta in an tashi kiyama ma ba zai tashi ba. Wannan kinaya yake, ba ana nufin ba zai tashi ba, an gane? Wai ƙarshen dai mutuwa a ce in an tashi kiyama mutum ba zai mutu ba, ya mutu. Hatta, an gane, hatta nushuru, wa laysa lahu nushurun, shine abin da yake nufi, ba zai taba tashi ba, hatta nushuri, hatta shin kiyama ma ba zai tashi ba. Amma a ido sai a ringa ganin kamar rayayye ne, amma yana matacce ne. Nan bakar min illa bace. Ahu gabaratin, ya ce dan uwan mutuwa ne ko dan uwan masifa da bala'i ne, ya shiga bala'i da masifa. Da'a fihinna qalbuhu, da zuciyarsa ta ainihin ɗaiɗaita, da zuciyarsa ta kaskanta, ta wulaƙanta, zuciyarsa ta bata, ba shi ba zuciya. Falaisa lahu hatta mamatu huduru, kai hatta mutuwa, an gane, zuciyarsa ta ɗaiɗaita, ba za ta taba dawowa ba. Ma ma'ana hudur, idan mutum ya shiga gaibuba, shine ya shiga kwama ko? Ai wannan ya shiga baya tashi ko? To shi ma abin da ake nufi kalmar da'a, zuciyarsa ta shiga cikin kwama, mai tsananin irin wannan ishi kuɗin. Ya ce kai har mutuwa ba za ta taɓa tashi ba, kamar yadda wani idan ya shiga ba har ya mutu sai da cewa na yi kuma ya daina kurun lumfashi ko an daina ganin ya daina lumfashi don ko motsi ba ya yi. Duk wanda ya shiga gaibuba, kalmar gaibuba shine kwama da muke cewa, mutum shine ya zama gaba ɗaya ya daina motsi, ya daina komai. Wani yana shekara haka malam. To yanzu billahi, Allah ka tsare mu.
Wani wata ɗaya, wani wata biyu kafin ya mutu. Dan gaskiya ka'ida da an ga mutum ya shiga wannan kasa da rai ake da wahala kaga ya tashi, wani kuma ya ga ya tashi saboda lamari ne na Allah, amma mafi yawa ba sa tashi. Abin da yake nufi shine yake nufi ya shiga gaibuba mai tsananin irin wannan ishi din. An gane ko? Zuciyarsa ta shiga gaibuba, ta shiga kwama har abada. Ya ce har ya mutu, ƙarshe sai dai mutuwa, ba za zuciyarsa ba ta iya dawowa daidai ba, ba za ta iya wutsakewa ba ya faɗaka. Ya ko ƙarshen bala'i ne. Duk mutumin da ya shiga irin wannan, an gane, ai ya azabtar da kansa, kuma kai ka jawa kanka. Kar ka yadda, kar ka yadda ka ɗan fara son wani Allah a zuciyarka, kowa ya shi. Kar ka yadda, shi ne abin da ake gama. Kana ɗan farawa za a azabtar da kai da wannan abin da kake so, ta wahalar da kai malam. Kada haka ashe ka gane wadaran wannan ƙaunar kenan, ƙaunar da za ta raba ka da Allah da su, an gane, da annabin Allah da komai ma naka na rayuwa. Gashi nan shine ainihin masala ta biyar, ishtigalul ashiqi. Gashi nan hadari na biyar, hadari na biyar daga cikin ishiku. Ishiku yana shagaltar da mai yin sa amma salihi dinihi, daga dukkan maslaha ta addininsa, wa duniyahu, da duniyarsa. Ga wata illar malam, ga wani hadarin na ishiku. Duk mutumin da ya shiga ishiku malam, to ishiku zai shagalta shi. Ashiki, duk inda kaga ashiki, to yana shagala daga dukkan wani abu da zai amfanar da shi a addininsa, daga dukkan wani abu da zai amfanar da shi a ainihin duniyarsa. Malam ya ce falaisa shay'un, babu wani abu adiya'a, sai kai mafataha dan ya zama labari. Shay'un mubtada ne, adiya'a shine labari. Laisa kuma ita ma ita kanta tana shiga mubtada da labari, ta hukuncin irin su ainihin yan uwan kana, an gane, wa akhawatuha. Laisa tana cikin yan uwan kana wa akhawatuha. Fa laisa shay'un, malaku menene shi? Babu, an kore ma shi. Babu wani ba adiya'a wanda ya fi kaskantarwa, ya fi wulakantar liddini, ya fi wulakantar da addini, wa masalihi duniya, ya fi wulakantar da duk wata masalaha ta duniya, mini ishiƙin suwari, irin na ishiƙu na sura. Amma mutum ya rinka son wata surar mace ko ya rinka son wata surar ɗa namiji, ishiƙin suwar, ba ishiƙi na Allah ba. Shi kuma daman Allah ba a ce mu ishiƙu, sai dai a ce soyayyar Allah. Dan duk inda ka ji an ce ishiƙu mummuna ne, sai sa baka taɓa jin an raba ishiƙu zuwa annabi ba, ko ka ji an raba ishiƙu zuwa wani bawan Allah, ka ji an ce ai wani ashiƙin Allah ne. Ka taɓa ji? Ai wani ma'ashuƙin Allah ne, ashiƙin Allah ne. In ka ji irin waɗannan sufa ya jahilai da Allah, ana ganewa su ne masu ɗauko irin wannan kalmar mummuna su rabawa Allah. An gane, sai dai a ce masoyi ne, muhibbul lahi ne, yuhibbunahum, ba ga Allah ya ce ba. An gane, wa yuhibbuhum, yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Dan Allah ana ganewa, sai dai ka ji kalmar hubbu. Amma ishigu malam, babu wani abu mai lalata addini, in ji malam, mai lalata masalahar rayuwarka ta duniya, an gane, irin ishiku na suwar, shine ka kamu da son wata mace ko son wani dan adam kawai shi. Kuma yadda yanzu Mutanabbi har ya mutu haka ya mutu yana tsananin son wai Saifud Daula, kuma irin ishiku yake mara Saifud Daula, domin irin soyayyar da yake wa Saifud Daula, wani sarki ne kawai ya kamu da tsananin son sa, shi ma sarkin kuma ya nemi alheri, alheri na ƙarshe, dan ya taɓa binne shi da kuɗi. Mawaƙinsa ne, duk duniya bai da wani mawaƙi da aka rinka zuba maka kuɗi da aka lulluɓe shi da kuɗi. An gane? To in ka ji waƙoƙinsa na ishiku ne, in ka ji waƙoƙinsa da yake tsananin ƙaunar Saifud Daula Mutanabbi, ina fata an gane, ya kaga abin an fita daga musulunci. Allah ya tsare mu. An gane da kyau ko? Amma diya'uddini, malam zai rinka bin ɗaya bayan ɗaya ne ma filla filla. Yace kaga tozarta addini da ishiku yake yi, fali anna hadha al-insanu, domin shi wannan dan adam, qad tafarraqa qalbuhu, ya yayyada, ya fatattaka zuciyarsa, anillahi, daga Allah, bil ishqi, ta hanyar ishiku, ya raba zuciyarsa da Allah, ba zuciyarsa ba ita ba soyayyar Allah, saboda ishiku da ya jefa a cikin zuciyarsa. Fala yajidu waqatan, ba zai taba samun wani lokaci ba, limaradati rabbihi, dan neman yardar ubangijinsa. Duk mai ishiku baya samun wani lokaci da zai ce bari nemi, bari wannan lokacin nemi yardar Allah, baya yi. Duk mai ishiku wannan kada ya isa bala'i. A ce zuciyarka ba ta da lokacin da zaka bauta wa Allah, ka nemi yardar Allah, tana tattare da sura, tana tattare da son wani wata mace, son wani mutum.
Wa amma masalihud duniya, amma dangane da masalahar duniya kuma, fa hiya ay tabi'atun li masalihid dunya. Ai ta masalahar duniya ai tana biye da masalahar addininka. Yayin da addininka ya zama garau ne, ai ita ce duniyarka za ta zama garau ko? Yayin da addininka bai zama garau ba, bai yi daidai ba, ina duniya za ta yi kyau? Duniya ba za ta yi kyau ba malam. Fa idan shagala, duk wanda ya shagala, duk inda aka ce mutum ya shagala an masalihid dini, daga gyara addininsa, daga ainihin wato gyaran addininsa, fa an masalihid duniya ashaddu shagulan wa tafaridan, to lalle kuwa sai ya fi tsanani wajen rashin gyara duniyarsa, sai ya fi sakaci, shine ashaddu shagulan, sai ya fi shagala, wata faridan, sai ya fi ainihin sakaci, mafi tsananin sakaci daga masalahar duniyarsa. Duk mutumin da bai iya gyara addininsa ba, wallahi duniyarsa ma ba ta gyaru ba, sai ta fi tsanani wajen ɗaiɗaituwa da lalacewa. Amma duk wanda lahirarsa ta yi kyau, addininsa ya kyau, sai kaga duniyarsa ma malam ta yi kyau, ta yi daidai. To sai sa aka ce ma babu wani mai abu mai illa mai lalata addini malam irin ishiku da lalata maslahar duniya. Na Garba da ita illa ne da shi malam, an gani da ido, an gani ya faru, kar ka yadda ka fada kanka. Wannan na ga yana da tsayi, na ganin matsaya a nan ko sai mu dan karanta addu'o'in nan yau mu rufe ko kuwa shi na shidan nan yana da tsayi da yawa kuwa. Idan mun shiga to sai dai in shiga za mu dan samu wani guri da shauran lokaci, mu dan shiga sai mu samu wani guri mu dan tsaya ko kuwa eh mu dan taba din sai mu dan tsaya a wani gurin. Na ga da dan shauran lokaci ko da 25 yanzu. Na shida daga cikin hadari na ishiku, malam ya ce anna afatid duniya, anna afatid duniya wal akhirah, duk wani bala'i na duniya da na lahira. Afatu jami ne na afa, duk wani bala'i na duniya da na lahira. Asra'u shine mafi garaje ilal ushaqi, an gane, ga masu ishiku, minan nari, fiye da garajen da wuta take yi, ila fil haɗabil yabisi, a kirare busassu. Malam ya kaga kirare busassu idan aka wurga musu wuta, yanzu yanzu nan za su babbace malam. Busasshen ya ce ƙararrau, idan aka wurga mu wuta ya kaga gaggawa cinyewa. To haka gaggawar bala'i, an gane, na duniya na lahira yake gaggawar sauka ga masu ishiku. Wa iyazu billahi, wannan kada ma isa bala'i malam. Duk wanda ya jefa kansa cikin ishiku, to bala'i na duniya na lahira za su yi garajen afka masa fiye da garajen cinnawa kiraren wuta, kiraren ice wuta. Dan Allah kuna ganewa? Malam ya ce wa sababu zalika, sababin haka, anna alqalba, ita zuciya, kullama qaruba min al-ishqi, duk lokacin da ta kusanci ishiqu, wa qawiya ittisaluhu bil ma'shuqi, duk lokacin da mai ishiqu ya samu shiga, ya samu karfafuwa wajen haɗuwa da masoyinsa, to ba'uda anillah, to zai rinka nisa daga Allah ne. Kawai bala'i ne malam. Ai malam ba bala'in da yafi wannan, a ce mutum yana nisa da Allah. Ai duk wanda yake, to duk lokacin da mai ishiku ya ƙara kusantar wanda yake tsananin ƙauna, yana ƙara shaƙuwa da shi, yana ƙara ɗamfaruwa da shi, yana ƙara nisantuwa daga Allah ne. Kaga ba bala'i da ya fice wannan. Fa abadul qulubi anillah, ya ce mafi nisan zukata, zukatan da suka fi nisa daga Allah, qulubul ushaqi, su ne zukatan masu tsananin ishiku, masu yin ishiku. Wa idza bawda alqalbu, idan zuciya ta nisantu anillahi, daga Allah, daraqatuhu la'afatu, duk wani bala'i sai ya afka mata. Duk wani bala'i daga sani, al'afatu kenan, daraqatuhu, sai ta afka mata. Wa tawallahu shaydanu, shaydan kuma sai ya zama shine shugabansa, sai shaydan ya mamaye shi min kulli nahiyatin, ta kowace nahiya, wallahi sai shaydan ya sarrafa mutum. Saboda yayi nisa da Allah, kana yin nisa da Allah, shaydan ne zai kusanto ka, kuma ka zama me? Ka zama bawan shaydan, an gane, ka zama abun wasan shaydan, shaydan sai ya juya da kai.
Wa man tawallahu aduhu, kai kana ganin kuwa wanda makiyinsa ya samu nasara a kansa, wastaula alaihi, ya mamaye shi ya samu nasara a kansa, ai lam yada azan ko, ai ba zai taba barin wata cutarwa ba, yumkinuhu isaluhu ilayhi, in dai zai iya afkawa wannan makiyin nasa, illa ausalahu, sai ya afka mar. Malam, ba ga'ida bace? Ka taba ganin makiyi ya samu dama akan makiyinsa bai cutar da shi ba? Kai ka taba ji tun da kake? Ba inda makiyi zai samu nasara akan makiyinsa, wallahi sai ya afka cikin bala'i kala kala. Duk duniya baka da wani makiyi irin shaidan. To daga inda kai nisa, zuciyarka ta yi nisa daga Allah, to shaidan zai zo kuwa ya matso kusa da kai, ya mamaye ka, ya zama ya ainihin zama shine shugabanka. Daga inda ya mamaye ka ya zama shugaba kuwa, to shaidan kuma ka san ba abin da zai banda cutar da kai, tunda maki ne na ƙarshe. Allah ya tsare mu. A wannan ma kaɗai ya isa bala'i malam. Malam ya ce to kai fa mazannu, me kake zato bi kalbin, da zuciyar da ta makana minhu aduhu, maƙiyinta ya samu nasara a kanta, wa ahrasa al-khalqi ala gayyihi wa fasadihi, me kake zotan ga maƙiyin da babu burin da yake da shi a duniya illa ya ga ya batar da kai, illa ya ga ya lalata ka, sai kuma ya samu nasara akan wannan maƙiyin nasa da daman burinsa a duniya ya batar da shi, ya kake gani? Ai an gama. An gane shaidan a gaban Ubangiji ya yi rantsuwa ya ce wallahi sai na batar da ainihin bayin nan naka. To ya kake gani ranar da shaidan ya samu nasara a kanka, ka cutar da kanka, ka kamu da ishuku, kai nisa da Allah, shaidan ya zo ya samu kuma yanzu yau ka faɗo mu ainihin komarsa, ka faɗo hannunsa. Malam, ai sai yadda yi da kai kuma. Wa kazalika, malam, haka lamarin zai kasance. Fa inna li ishqa, ya ce haka lamarin yake kasancewa. Kaga ishiku idza tamakkana min alqalbi wastahkama, idan ya samu kafuwa a cikin zuciya, ya kafu sosai, a fasada al'aqala, yana lalata hankali. Kaji illa ta farko ko? Wa afasada zihna, yana lalata tunani. Wa ahadasa alwaswasa, yana haifar da waswasi, hauka kenan. Shi kuma waswasi in ya fara zuwa zuciya, malam, hauka tabaran za ga mutum ya haukace. Billahi allazi, hauka na zahiri tuburan sai kaga ya haukace, saboda duk inda waswas alwaswasi ya fara shiga zuciyar mutum, ba abin da zai yi, sai ga yana wani abu, ya ce kai me kake yin wannan? Ai ban san abin da nake yi ba, waswasi ne, hauka ya bujuro. Kaji zai haifar da wa faqada lame alqudrata ala tafakiri, zai lalata wa mutum, zai rasan masa samun ikon yin tunani, tunani mai kyau babu, sai waswasi. Shi kuma waswasi shine asalin hauka, shi zai haifar masa. Walizalika tarahu, sai ka ga mai irin wannan ɗabi'a ta ishiku, la yutuqinu darsan, ba zai iya goge karatu da ake koya ma ba. Shine sharrin da turawa suka kafa mana, an gane, ya mamaye mu, suka ce duk inda za a kore ya zama ga ya mace ga ɗa namiji a wajen. In ba ku gane illar ba, ko da duk inda aka ce kuna zaune a guri, an gane, ga ya mace ga ɗa namiji, wallahi ɗa namiji sai ya ƙaunace ta, ita ma ta ƙaunace shi. Ba karatu malam, karatu ne zai lalace, domin sai ya kamu da ishikunta, sai ta kamu da sansa, kuma ishiku na ɓanna malam. An gane, kai ana nesa ma sha'awa tana nan, ya kuma aka matso, eh, to sai a ce kuma ga teburin ka ma ga teburinta. Mu ne aya nan musulunci ko ake cewa a ware a ajin ko ga mata nan ga maza nan, aka dan wani ci gaba ko aka samu dan wani ci gaba, ajin mata daban ajin maza daban, amma dai makaranta dai ce ko. Bala'in yana nan, billahi lazi bala'in yana nan. Amma su can ai ga kujerar ɗa namiji ga kujerar ya mace, duk ba matsala. Haka za ka ba gani ajujuwan suna sana suka kirkiro wannan zai taimaka da har abada karatun nan ba zai shiga ba. Fala yutqinu darsan wala yuflihu fi tijarati, in dan kasuwa ne ba zai samu nasara a kasuwa ba, domin yana can gida ya kamu da wasu wasi, yana gida ya yi zago yana kallon hotonta, yana ta wasu wasi, ya zai fita ya kasuwanci. Wala yuhsinu nazara fi qadiyatan, idan wata qadiya ce, wani hukunci aka ce yayi, ba zai iya kyakkyawan nazari akan wannan hukuncin ba. Duk wani hukunci da zai zo gabansa ba zai iya yin kyakkyawan hukunci a kansa ba. Wala yujayyidu halla mushkilatin, ba zai iya samun gogewa ba wajen warware duk wata mushkila da za a kawo gabansa. Ya kamu da ya shigo.
Li'anna tafakira qad shalla, domin tunaninsa ya gamu da ainihin wato me mutuwar rabin jiki. Shalla, an san mutuwar rabin jiki ko? Idan paralyze ko? Idan mutum ya kamu da mutuwar rabin jiki, da Allah yana iya wani abu. Tunanin ya gamu da shalalu, shalalu ma na shalla. Tunani idan aka ce tunanin mutum yau ya zama mai paralyze, da Allah zai iya wani tunani mai kyau? Kwatance aka yi ma, misali aka yi ma, idan mutum ya kamu da paralyze yana iya komai, haka tunaninsa ya gamu da paralyze malam. Wal qalbu qad ala hurranu, ya ce ranu wani mummunan ciwo ne da Allah ya ce, an gane ko, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubuna. Kalmar ranu suka ce wani duhu ne, zuciya ce farata tas tas tas, sabo da kake yi ran da duk kai sabo, an gane haka malamai suka ce sai a ɗiga wani baki a zuciyar haka, ɗis baki kirin, wannan ɗigon shi ake cewa ranu. Amma ba za ta zama ranu ba, ana nan gobe ma an kai zunubi sai a ƙara ɗigawa, jibi ma an kai zunubi sai a ƙara ɗigawa, ana ɗigawan nan duk wannan ɗigo da ake sai ya mamaye zuciyar ka ga faɗinta, sai ya mamaye gaba ɗaya, sai ranu shine ta zama baki kirin. Wallahi ba taɓa gane gaskiya ba, ba zai taɓa karkatuwa zuwa biyayya ga Allah ba, wallahi duk wa'azin da za a yi mar ba zai ba Allah ba. Shine Allah ya ce kalla barrana ala qulubihim me bima kanu yaksibuna, kai yaksibuna, yaksibuna saban da suke yi ne sai sa zuciyarsu ta gamu da wannan tsatsa din. Rana nan tsatsa ake fassarawa da shi, ta gamu da tsatsa, duk abin da ya tsatsa abin nan yana yin kyau, an gane, sai an kankare ta, kuma ba lallai ne ta kankaru ba. Dan Allah ya ma ainihin sutura, kana son ta kankaru, ka daina sabo, ka tubar wa Allah, ka lazumci karatun Qur'ani, ka lazumci ambatan Allah, ka lazumci kyawawan ayyuka, to sai a rinka gogewa, sai a rinka gogewa, sai ta dawo tas. Allah ka kare mu. To ka gane kada alahu ranu, tsatsa ta mamaye zuciyar. Dan haka falam ya'udu ya dari kaifa yufakkiru, ta ina zai san yadda zai tunani? Tsatsa ta mamaye, idan tsatsa ta mamaye abun nan ana wani aiki da shi, dole ya dai ayar ko kuma a tsaya a yi ta gogewa. Gogewan nan an dace ya gogo, in ba dace ba zai gogo ba, sai mu ya tsayawa nan. An gane shine abin da nake ganin gurin da ya kamata mu dan samu guri mu tsaya, domin na ga ya dan tsawaita akan wannan saboda ainihin muninsa. Ya Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya taimake mu. Bari mu haɗa addu'o'in nan. Malam yake cewa addu'a ta 49 min jawami du'a'in nabi, daga addu'o'i, daga dunkulallun addu'o'in annabi da annabi ya ce mu lazamce su. Ana Aisha ta, an karbo daga sayyida Aisha, annan nabiya ce hakika annabi sallallahu alaihi wasallama kana yaqulu, a wata ruwayar tana daga cikin addu'a ta ce ta ji annabi yana yawan yin wannan addu'a ita ma. An gane, tana cewa yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min fitnatin nari, Allah ina neman tsari a wajenka daga fitinar wuta, wa azabin nari, Allah ka tsare ni da azabar wuta, wa fitnatil qabri, Allah ka tsare ni da fitinar kabari, wa azabil qabri, da azabar kabari. Malamai suka ce kaga nan an bambanta mana ita kanta fitinar daban, azabar daban. Daga cikin fitina suka ce fitinar kabari shine mala'ikun nan da za su zo su yi ma tambayoyi, su yi ma tambayoyi kafin fa fara azaba kabarin kenan. Wannan tambayoyin malam sai wanda ya tsira, sai wanda Allah yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti. Mu'mine da suka dahu suka kahu akan biyayya ga Allah ba sa sakaci, to Allah ya nemi musu wannan baiwar, yana duba da cewa bayinsa ne, sai ya ba su sabati, su samu tabbata, ba za su gigita ba, domin me? Mala'ika ne, an gane da kyau ko, leɓensa tsakanin leɓe da leɓe, an gane da kyau ko, an ce ainihin wato tafiyar shekara 1000 ne ko tafiyar shekara 100. Ka san girmansa kenan, girmansa malam sai ya gigita ka. An gane yasa ake ce musu nakiru da munkaru, don duk wanda ya gansu sai ya gigita. Sannan ya daka matsa ya ce kai man rabbuka, in ka ce ai rabbi Allahu, ɗayan ma ya ce kai man rabbuka, kaga yake tunanin ko ba amsa daidai ka bayar ba, da Allah ba haka ake ba ko?
Ai ka ce rabbi Allahu, sai wani ce kai man rabbuka, da Allah ba yake tunanin baka ba da Musa ba ko ha shehi wane ne? Ubangiji ka kaga ba samu sabati ba, ka samu gigita, daman baka tabbata akan bin Allah ba, an gigita ga daga kaga nan wajen an kifar da kai, wa iyazu billahi. Fitina kabari ta ce wannan tambayoyin. Bayan an gama, malam, sai a buɗe wutar jahannama, za su doki mutum in bai ba da amsa ba, dukan da sai ya nitse ƙasa ta bakwai da guduma. Shi kuma wannan wanda zai ma dukan mala'ika ne, summun asammu ko abakanmu ko kuma a ama, haka annabi ya ce a hadisin Bara'u bin Azibin, shi baya gani kuma baya ji kuma baya magana. Kaga in kai ihu ma ba zai ji ihun ba, ka gane? Haka zai daki mutum sai ya nitse, sannan kuma a buɗe wutar jahannama ya ta fama da azaba. Allah ka tsare mu azabar kabari, Allah ka tsare mu fitinar kabari. Wa sharri fitnatil gina, Allah ka tsare ni sharrin fitinar wadata. Ashe kaga arzikin nan, ka roki Allah, Allah ya baka arziki, sai dai ka nemi tsarin fitinar wadata. Don kuka lura, annabi bai ce Allah ka tsare ni kai tsaye wa sharril gina ba, ku ringa ganewa, bai ce Allah ya tsare ni sharrin arziki ba, shikenan sai ana ka arzikin. A fitinar arziki aka nemi tsari. Mecece fitinar arziki? Yayin da mutum ya je ya nemo haramun, mala, ya gamu da fitinar arziki. Yayin da mutum ya rinka ciyarwa da haramun, yayin da mutum ya ƙi ba da haƙƙin ita dukiyar, ya gamu da fitinar dukiya. Ga dukiyar, amma dukiyar saɓan Allah ake da ita. Ga dukiyar Allah ya bashe ta, ina fata an gane, amma an ƙi fitar da haƙƙoƙin Allah, haƙƙoƙin da ya cancanta a fitar. To wannan ya gamu da sharri ya fitinatul gina kenan. Kaga wadatar ta zama mafitina. Sai yasa Allah ya ce dukiya in na baku jarraba ku zan yi, fitina ce. Talauci in na jarrabe ku da shi fitina ne. Sai yasa annabi ya ce wa sharri fitnatil faqri, ita ma shi ma Allah ka tsare ni daga sharrin fitinar faqaru. Ashe da gina da faqaru, jama'a, duk jarraba ce da Allah yake mana. Kowai in Allah ya ba kuɗi, ka sani Allah ya jarrabe ka. In Allah ya jarrabe ka da talauci, ka sani Allah ya jarrabe ka. Me za ka rinka neman tsari a wajen Allah? Min sharri fitnatil gina wa sharri fitnatil faqri. Dan talaucin Allah ya ka kasa haƙuri akan talaucin da Allah ya baka, ka taba kana neman na haramun, an gane, kai ne korafi, kai ne kai karar Allah, an gane, ga ka talaka zalla, amma fa fitaka ta ko ina kai sai ka ci ta hanyar haramun da shauransu. Ka ga game da sharri fitnatil faqr, mala, ba kai juriya ka yi haƙuri da jarrabar da Allah ya mana talauci ba. Talakawa suna nan da Allah ya jarabe su da talauci, talaucin da sai ya kai su wutar jahannama, an gane, saboda fitinar talaucin da Allah ya jarabe su da shi. Allah ka tsare mu. Kaga wannan addu'ar jami'a ce, tana da muhimmanci, ku haddace ku ringa yi. Allahumma inni a'udhu bika, Allah ina neman tsari a wajenka, min sharri fitnatil masihid dajjali, daga sharrin fitinar masihid dajjali. Kun yi labarin dujal malam a masallacin mu na can ainihin fegi kenan. Littafi ne da Albani ya tattare mana hadisai saboda littattafai 50 ya bibi yadda labarin dujal yake. Malam, dujal yana da fitina. Daga fitinar dujal, tunda idan ya zo zai ce shi Allah ne. Farko zai ce shi annabin Allah ne, da abin da zai fara da kenan, daga markaɗe ce shi Allah ne. Ƙarshen fitinar da zai ma, zai zo ya ga kabari, ce wannan kabarin na uwarka ne ko? Sai ce kabarin ya tashi. Ba tashi zai ba, fitinar kawai aljani ne zai suranta da na kabarin kanaji, haka annabi ya ce. An gane, in mace ce, in namiji ne, in mace ce sai aljana ta suranta da surar uwar mutum kamar su ɗaya, da ce kai ka bi dujal, domin da na je lahira na ga bin dujal shine addinin dujal shine wanda zai kuɓutar da kai. Malam, babu tana tafi wannan. Zaka yana tahi na kabarurruka, ba zai tahi na kabari ko ɗaya ba, ba wanda yake tasa. Amma Allah ya hore ma istidraji, an gane ko, shine tasarifi na yadda sai sa annabi ce tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya ba a yi wani abu mai fitinar da ɗan adam ba irin masihud dajjali. A gari irin su Fir'auna da shauransu babu ai ba. Ya ce duk annabin Allah da ya aiko sai ya yi wa al'ummarsa gargaɗi da wa'azi akan dujal, ko Allah zai bayyana da shi a cikin al'ummarsa. Ya ce amma fa an gama, ni ne annabin ƙarshen zamani, ba dujal bai bayyana ba, a cikin al'ummata zai bayyana. Wa inni unzurukumuhu, ne muku gargaɗinsa ne ma.
Ne muku wa'azi a kansa. Wanda ga yana da kyau a yawaita nasiha, a yawaita wa'azi akan dujal, dan ka san irin fitintuninsa, ko da ya bayyana ka kiyaye fitinarsa. Daga fitinarsa zai kalli waje ce ayi ruwa, sai ayi ruwa. Zai kalli waje suna da ruwa din malam, ya ce ruwan ya kafe, saboda kun kibin sa, ya kun yadda shi Allah ne. Ruwa na kwata wannan zai daina bambaro, ba bambaro yake yana tafiya a sama ba ko? Sai ya ce ya kafe, sai ya kafe, ya kuyi ta fama da kishirwa ko? Kuna buƙatar shan ruwa ko? Sai ya ce ku bi ni to. An gane ga wanda duk ya bi shi ya bashi ruwa. Annabi ya ce ruwansa na bala'i ne, na masifa ne, yana tafa da aljanna da wuta. Ai ƙarshen fitina malam, ga aljanna ga wuta, haka yake tafa da ita a duk inda za shi. Idan ka bi shi ya sa ka aljanna a take a nan fa, idan ka ƙi shi ya sa ka a wuta. Annabi ya ce ku ƙi shi, ku ƙi mabiyayya, wutarsa annabi ya ce aljanna ce in ya saka ka. Aljanna sa annabi ya ce wuta ce. Duk abin da muka karanta kenan. Kaga wannan kaɗan daga cikin fitina yasa a rinka neman tsari daga sharrin fitinar masihi da baka san sai da zai bayyana ba. Ba ruwan Allah. A yanzu zai ga an ce ya bayyana. In ya bayyana duk duniya ba inda ba za shi ba. Makka da Madina da Sham ne kaɗai Allah ba zai bai dama ya shiga ba. Amma har Kano wallahi sai ya zo. Ko in ce to in ya zo Najeriya, ya zo Abuja, ya zo Kano ko kuwa? Eh, domin su Buhari ne za su aiko ku biyayya. Ko kuwa ba shi kenan ba an gaba. Ina zuwa misali ne maka, duk inda ya ce capital ɗin ƙasar ma ai ya je ko ina. Kuma tunda Allah cewa ba inda ba za shi ba, a kwana 40 sai kara da duniya. To ai wannan yana daga cikin wani tasahiri ko wani horewa da za a yi. Kai kuma kana ganin da yadda duniya take ci gaba yanzu, ko jirgi suka ce za a sa shi zai iya tafiya, zai iya zagaye duniya, ballantana ko a kafa ne zai iya yi din. An gane, horewa ce ta Allah. Allah ka tsare mu. Allahumma inni, Allahumma gasil qalbi, Allah wanke mun zuciyata, bima salji, ka wanke ta daga dukkan komai da ka sani na mubsadatul qulubun nan fa yanzu da muke magana akai. Allah wanke ta bima salji, da ruwa na raba, wala baradi, da ruwa na sanyi. Wato kaga zuciya kenan tana da me? Zunubi yana sa ta zama mai zafi. Jama'a, Allah ya nuna mana zunubi zafi ne da shi, sai yasa Allah ya ce hukuncin sa ya kona duk wanda ya saba masa. Sai yasa zaka ji duk sanda za a ce a wanke zuciya, a wanke zunubinta, sai ka ji ana alakantawa da ruwan sanyi da kuma raba. Wannan ki kalbi, Allah tsarkake zuciyata min al khataya, daga kurakuran da nema da zunuban da nema. Kama na qaita thawb al abyada, kama yadda kake tsarkake tufafi fariqal, min ad-danasin, daga dauda. Wa ba'id baini wa baina khataayaya, Allah ka nisantar tsakanina da tsakanin zunubaina. Ai ma'ana Allah ya gafarta masu kenan. In yi nisanta tsakaninka da kai da su, ai an yafe ma kenan. Kama ba adata, kamar yadda ka nisatar da bainal mashariqi wal magharibi, tsakanin gabas da yamma. Mana akwai nisa. Kafin na yamma ya je gaba, an ce sai ya tafi shekara 500 shi ma. Akwai nisa tsakanin bangon gabas da bangon yamma a halittar da Allah ya wa duniya tana da girma malam. To aga me hikimar mallan? Jaddada karfafawa ne da annabi ke nuna mana na Allah ya nisantar da zunubi daga gare ka, ka daina yin zunubin kuma ya gafarta masu. Malam, ku ji salo na addu'a. Allahumma inni a'udhu bika, Allah ina neman tsari a wajenka, min al-kasalin, da kasala. Da Allah ku ji anan ma, lalle kasala mummunan mummunan ɗabi'a ce. Ku ga inda annabi ke yawan neman tsari daga kasala, tana hana aikin alheri ne ita kasala. Duk inda mutum zai aikin alheri ba zai iya ba. Duk inda ka kasa yin aikin alheri, to kasala ake kiran wannan abu. Ka nemi tsari da shi. Wala masami, Allah ina neman tsari a wajenka daga sabo. Wala magarami, Allah ina neman tsari a gare ka daga bashi. Kaga annabi na neman tsari daga bashi. Kaga a can ma mun yi ko malam, bashi mummunan bala'i ne, saboda ana wulaƙanta ka. Duk wanda yake binka bashi zai wulaƙanta ka malam, kowaye wallahi. An gane ko? Kaga mutumin wanda ka san shi, an gane ko, duk wani mutunci da kuke da shi akan bashi sai ya keta ka. Allah ya tsare mu. Isa sai Aisha ta ce, ya Rasulullah, ba a nan ba, a koda yaushe ina yawan ji kana yawan neman tsari daga ma'asam da magaram. Ya ce to ai shi sabo, idan mutum yana sabo ba zai shiga aljanna ba, ki san wannan. Ya ce shi kuma ainihin bashi yana sa mutum ya zama makaryaci ma, kin san kuma ƙarya mummunan ɗabi'a ce. Yana sa bashi mutum ya zama mai saba alƙawari.
Kai ta ƙarya an ka gamu da shi, kai irin Allah yadda kaza kaza, ƙarya in za ka kurun baya son ya biya shi ne, ya ta kirkiro ƙarya sakabanin wannan saba, sabanin wannan bashin mala. Ina fata ana gane. Ya ta saba alƙawari, saba alƙawari da ƙarya ba mummunan zunubi ba ne. To kaje yana haifarwa, sannan ga kaskanci da wulakanci da zai haifar mana. Ya Allah ka tsare mu bashi, ya Allah ka tsare mu bashi dan rahamarka. Addu'a ta ƙarshe ita ce min jawami du'a'in nabi, ta mun guda 50 suka rairayo mana. An gane, ana Aisha ta radiyallahu anha annan nabiyya, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana yaqulu, annabi ya kasance yana faɗa yana cewa Allahumma rabba jabra'ila wa mika'ila wa rabba israfila a'udhu bika min harrin nari wa min azabil qabri. Manya manyan bayinsa ne daga cikin mala'iku, suna daga cikin mala'iku shugabanni. Mala'ika Jibril shine shugabansu na ƙarshe. Waɗannan wasu mala'iku ne wanda Allah ya keɓance su da wasu kulawa da wasu ayyuka nasa da ya ba su kulawarsu. Mala'ika Jibra'ilu daga cikin manya-manyan mala'ikan da yake kulawa tsakanin shine safara safir, shine wanda yake shiga tsakaninsa da annabawa. Shi Allah yake aikowa duk wani sako tun annabawan baya can ma har zuwa annabi, mala'ika Jibril yake kawo musu sako. Mika'ila aka wakilta shi da ya rinka kula, kaga saukar da ruwan nan da za a yi, su iska, su arziki da menene, duk Allah yana wakilta mala'ika Mika'il shine shugaban shawaran mala'ikun, aje a watsa, aje a yada ruwa, a yada arziki waje kaza. Israfilu kaga shine mala'ikan da aka wakilta da ainihin me kula da ɗaukar ainihin me ban ji ba, busa ƙaho yana nan ya riƙe shi. Busa Israfilu sahibul karni kenan, ƙaho ya riƙe shi, an halarci ƙahon. A wani hadisi annabi yake cewa ku shirya ku kimza, yana nan ya ma sa shi a bakinsa har ma ya lankwaso kansa ya yi haka, kawai jira yake a umarce shi ya busa. Me za ka sake a duniya kenan? Me za ka ji daɗin duniya kenan? Dan Allah muna wannan tunanin da Allah mutum zai sake irin hararowa ya sa kawai jira ake a bashi umarni ya ce fu kenan duk a mutu, fu duk a tashi. Ai annabi ya ce ba wani jin daɗin duniya malam. Yaushe mutum har zai sake ya rinka wani akwai sakaci. Waɗannan manya-manyan bayan Allah, annabi yake cewa rabba, ya ubangijin da ya halicci mala'ika Jibrilu, ya ubangijin da ya halicci Mika'ilu, ya ubangijin da ya halicci Israfilu. A ganin Azra'ilu ne ba ambata ba, ko ka ce malakil mauti, dan ba a ce ma Azra'ilu. Azra'ilu Yahudawa ne suke ambatansa da Azra'ilu, amma abin da ya zo a Qur'ani da hadisan annabi malakul mauti ne nan ba ambata ba. Ba mu san kuma sirrin da yasa ba ambace shi ba, an ce wa rabba malakil mauti ba kawai shikenan. Da Allah ana ganewa, eh rabbi ba a faɗa ba. A'udhu bika, Allah ina kamun kafa. An gane, kaga na ga muku dama addu'o'in annabi haka suke, sai yayi kirari rabba wanda ya halicce su. Ina neman tsari min harrin nari, daga zafin wuta, ka tsare ni azabar wuta, wa min azabil qabari, ka tsare ni azabar qabari. Allah mun gode maka, mun hada addu'o'i waɗannan kar ka ɗauka su kenan, nan tato mana suka yi. Allah ya saka waɗannan majalisar zikir ɗin, waɗannan yan gurup ɗin malam da suka yi ƙoƙarin tato mana, duk wanda suka kawo mana nan sahihi ne, gaskiya ne. Za a ga sana gaya ma Sahihul Buhari, Sahihu Abi Dauda, irin sahihan da Albani ya bi diddigin su ya inganta su ma su suka bi duk addu'ar da take nan ta inganta. Kar ka ɗauka kuma ita kenan, an tsakuro ma ne yanzu guda 50 nan ma an ka daure aka ce kana yawan bin su, kana yawan karantawa. Jama'a ba sai ka zauna zaman dirshin kai hadda ba ma, yawan karanta ya kaji sun zauna, yawan yi, kaga kana da addu'o'in da za ka yi, ba sai ka zo kana gaigaye ba, kana kama kame. Duk inda ka zauna in ka faɗi kai sujada, kai sujada babu gardi, babu daɗi. Me babu gardi? Kana yi Allahu akbar an ɗago ta, to baka da abin da zaka ce, baka da zikirin, baka da addu'ar da zaka yi. Ka gane, babu tattaunawa. Ka je wajen Ubangiji baka da yadda za ku tattauna, dole ka daga, dole ka dago daga ruku'u. Amma yanzu wannan addu'o'in Allah ya hore masu mala, kana ta tayi, kana ta tayi, sai kai awa guda a sujjada tsakaninka da kai da Ubangiji a kiyamul lailin ka kana yi malam, nan da nan zaka samu shiga. Babu wani lokaci da bawa ya fi kusa da Allah, guri biyu ne rak. Kai baka son ka zamo kana kusa da Allah? Guri biyu ne rak inda annabi ya faɗa, lokacin da ka daga hannu kana addu'a da lokacin da kai sujjada.
Guri biyu ne rak lokacin da ka daga hannu kana addu'a, a lokacin bawa yake kusa da Allah, da lokacin da ya sujjada. Akwai lokacin da kai sujjada kana kusa da Allah malam, kuma akwai lokacin da ka fi garɗi, ka fi jin daɗi tsakaninka da kai da Allah. To me za ka tattauna? Dole kai saurin ɗagawa. Kai kuma an ce ka fi kusa da Allah, dole ka saurin ɗagawa. Saboda me za ka ce baka da addu'o'in? Kaga wannan addu'o'i jama'a da buƙatuwa, an gane, a daure a yawaita karanta su, a haddace su. Duk abin da za ka roƙa a wajen Allah, wallahi akwai su a ciki. Duk abin da za ka nemi tsarin Allah a wajen Allah, za ka nemi tsari da shi, malam, addu'o'in nan sun tattare mana. To me za ka yi? Balantana kuma ba su kenan ba, an gane, kana ƙara ci faɗaɗawa aka yi ta ganin waɗansu sahiha ɗin ingantattu ɗin, waɗannan bayan Allah da suka tattare mana, ko bayan Allah da ya Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya saka mana da alkhairi. Abin da makaranta mu ma Allah ya sa duk addu'o'in makaranta Allah ya karɓa mana. Allah ka datar da mu, Allah ya karɓa mana abin da muke fata ɗin, Allah ka sa ya cimma, ya cimma, mu cimma nasara. Me ya cimma nasara? Addu'o'in da ka saba yi wanda ba su inganta ba, ka ƙyale su waje guda. Shine buri na, Allah ya sani. Ka ɗauko wanda suka tabbata kuma dunkulallu na annabi, ka maye wannan gurbi da su. Addu'o'in da ka saba yi na tawassuli, na shirka, jama'a dole a ci gaba da koya jama'a addu'o'i ingantattu akwai. Tunda akwai, me za ka makalewa addu'ar da bata inganta ba? Ka makalewa addu'ar wani wanda yake ba gidaje baubawa bai iya ba, ga ta annabi sahihiya, mayar da ita wannan gurin, ka kyala waɗancan dukkan watsar da su. Ina fata an gane, sai ka kai albarka. Allah ka mana albarka, Allah ka ƙara mana albarka, Allah ka yarda da mu, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka gafarta wa matayenmu da yayayenmu. Ya Ubangiji, duk wani abu da zai zama mana fitina duniyarmu da lahirar mu, ka ije mana shi. Allah ka ije mana shi. Allah ka raba mu da duniya lafiya. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين درهم. الحمد لله. آمين. الحمد لله. الحمد لله.